Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda muka waye gari lafiya, Allah ka samu lafiya, Allah ka tabbatar mana da alkhairi a gidajenmu da wurin sana'o'inmu da ƙasarmu da garuruwanmu da duk wani inda muke neman abin sakawa a baki don matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, mun ɗan yi an yi mana tambayoyi, mun faɗa kamar akan abu ɗaya zuwa biyu. To wannan satin ma insha Allah muna ɗauke da amsoshi kamar guda uku zuwa huɗu waɗanda muka karanta a ƙasan comment ɗin da muka yi na wancan bidiyon da ya gabata a satin da ya wuce. Abin da muka fuskanta shine mutane suna yawan tambaya akan yaushe Aliyu zai bayyana a cikin fim ɗin Izzar So, ɗan gidan Alhaji Abubakar Matawalle. Sannan kuma mutane suna ta tambayar cewa ba hukunta Hajiya Sara ba, ba hukunta Jibrin ba, an basu suna ta abin da suka ga dama, sannan ba hukunta Hajiya Nafisa ba. To insha Allah cikin hukuncin Ubangiji yau za mu ba ku amsoshin duk waɗannan tambayoyin naku da kuka yi mana. Nagode, ku jira mu. To alhamdulillahi, a wannan tambaya da aka yi kusan an kai shekara 1 zuwa 2 ana yin ta, yaushe Aliyu ɗan gidan Alhaji Abubakar Matawalle zai bayyana, Umar Hashim shine ɗan gidan Alhaji Abubakar Matawalle, ya kamata ka bayyana ɗan gidan Matawalle, ana ta gaya mun a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. To ku kwantar da hankalinku, insha Allah a cikin wannan Izzar So takun farko ɗin, a wannan a nan ne Aliyu ɗan gidan Alhaji Abubakar Matawalle zai bayyana, kuma za ku ga kowane ne insha Allah. Amma dai abin da muke so shine mutane a ɗan ƙara haƙuri, saboda shi labari yanda yake, kamar yanda muke faɗa, yanda aka to da labari, to dole haka za a haƙura a tafi da shi, ko kuma haka za a haƙura a ci gaba da kallonsa, saboda shi dai wanda ya rubuta labarin nan abin da ya rubuta kenan, mu kuma da muke gabatarwa dole abin da ya rubuta shi za mu gabatar, darakta ma abin da aka rubuta shi zai ɗauka. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu insha Allahu a cikin Izzar So takun farko, in Allah ya da za mu bayyana muku wane ne Aliyu Alhaji Abubakar Matawalle na gaskiya. Na gode. Ok, to haka ne, ita ma wannan tambayar an sha yi min ita kuma har gobe ana yi min ita. Me yasa har yanzu ba hukunta Hajiya Sara ba? Me yasa har yanzu ba hukunta Jibrin ba? Me yasa har yanzu Hajiya Nafisa ai ba Umar Hashim bai rama abin da Hajiya Nafisa ta yi masa ba? To bari in ɗan yi ma mutane wata matashiya a baya. Lokacin da Hajiya Sara ta fita ta je ma'aikata ta samu su Umar Hashim har suka ɗan yi takaddama, Alhaji Abubakar Matawalle bai sani ba. Da ya zo ya sani, me ya faru? Ya ce ta tafi gida domin ta huta, saboda abin da ta yi ya ɓata masa rai. Lokacin da Hajiya Sara ta koma gida ta zauna cikin ƙunci, ta ga cewa lallai lallai fa abin da ta yi ɗin nan bai dace ba, dan ta koma gidansu ita ce yau girki, gobe cikin ƙunci, ga ta nan dai ta shiga cikin damuwa sosai. Mutane 'yan kallo da kansu suka rinka cewa a tausaya ma Hajiya Sara, ya kamata Hajiya Sara a yi haƙuri a maida ita gidan Alhaji Abubakar Matawalle. Wannan fa hukuncin da aka yi mata shi ma wani hukunci ne wanda cewa irin mai wannan halin zai iya fuskanta hukunci domin a gani zai iya gyara halinsa ko ba zai gyara ba. To amma da ta dawo me ya faru? Sai ta ci gaba. To wannan yana nuna cewa shi fa ita shiriya ta Allah subhanahu wata'ala ce. Kuma inda kake, a inda kike, a inda kuke, a inda muke gaba ɗaya, duk akwai masu irin wannan halin. Za ga mutum yana aikata abin da ba daidai ba, ya share shekaru yana aikata ba daidai ba, arzikinsa bai canja ba, rigar da yake sa ba canja ba, lafiya ma yake karawa da sauransu. To Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan bawa. Abin da nake so mutane su gane anan shine abubuwan da Hajiya Sara da Jibrin da Hajiya Nafisa suke aikatawa a cikin fim ɗin Izzar So, na tabbatar idan ka tsaya ka natsu kai lissafi a cikin unguwarku akwai irin waɗannan mutanen wanda suke aikata ba daidai ba kuma suna nan lafiya. In babu su a cikin unguwarku, akwai su a maƙwabtanku. Idan babu a maƙwabtanku, ka taɓa jin labari a wani wuri cewa ai ga wani nan yana aikata abin da ba daidai ba amma babu abin da ya canja, kullum ma sai ƙara bunƙasa yake yi da sauransu. Kuma Allah da kansa ya gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, mu ne muke shiryawa, shiriya ba taka bace ba, shiriya mu tana hannunmu. Saboda haka Kai ba za ka shirye da kowa ba. Annabi Muhammad fa Allah yake gaya mu wannan. To ina ga mu kuma mutane? Ba wai ina nufin cewa ƙarya tana tasiri akan gaskiya bane. Muna nuna muku shi wannan Izzar So ɗin yana nuna muku cewa akwai mutane wa'inda halinsu na banza ne, kuma ba za su iya canja halayensu ba ko da sun shiga cikin wani kunci. Akwai su a rayuwa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
AI Innovation har yanzu muna ci gaba da ɗaukan ɗalibai matakin farko, matakin biyu, matakin uku, har waɗanda sun iya Turanci amma kuma suna da ɗan kurakurai da suke gyarawa. To yadda muke koyar da karatun shine muna koyar da karatun a WhatsApp group, a WhatsApp group muke koyarwa. Mun raba group group, muna karanta da Turanci mu fassara da Hausa, kalmomi, jimloli da kuma yadda mutum zai na magana da Turanci. Akan ₦3,000 kacal muke ɗaukan ɗalibai. Kuma mun rubuta takardu waɗanda mun rubuta da Turanci mun fassara da Hausa yadda dalla-dalla yadda ake fahimta. Kuma takardun akan ₦2,000 kacal muke saidawa. A kowane jiha mutum yake za mu yi aika shi. Kuma yanzu kula class da muke koyarwa akwai mata, akwai mutanen Niger da Kamaru da Gabon da daddaya kala-kala kan nan. Mutum yana son shiga zai iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08085558748 ko kuma 08066335557. Idan ka kira mu samu mun daga ba, ka mana magana WhatsApp, za mu yi reply a Hausa. AI Innovation ta kuce.
Irin gani irin albarka, sabo ya fi tsofo, da namu muke alfahari. Ga masu buƙatan koyon Turanci dalla-dalla cikin sauƙi, AI Innovation da ke babban birnin Maiduguri a Najeriya. AI Innovation tamu ce, taku ce.
To, idan kuka kalli karakter Jibrin a cikin fim ɗin Izzar So, shi ma za ku ga ya shiga wani cikin wani hali duk da irin rashin mutuncin da ya aikata a yake aikatawa a cikin wannan fim na Izzar So. Za ku ga ya zo ya haɗu da a tsotsayi 'yan garkuwa da mutane suka ɗauke shi, suka je ya sha wahala, suka dake shi, suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaza da sauransu. A wannan yanayin da Jibrin yake, babu irin damun mu da ba a yi ba akan cewa ya kamata a karɓo Jibrin, ya kamata a karɓo Jibrin, ya kamata, Jibrin yana cikin wahala, ya sha wahala, kaza kaza sauransu. A to kun manta da wancan abin da ya aikata? Shi ma wannan abin da aka masa ai hukunci ne. Ai ba dole sai an kashe mutum ba, ko sai mutum ya wulaƙanta, ko sai mutum ya akwai yanda mutum Allah yake mutum talala ya gani ko zai shiru. To shi ma da ya dawo, ya abin ya kasance? Ƙara ma ƙaimi yayi a cikin wannan. Akwai irin waɗannan mutanen a rayuwa, na tabbatar kun sani akwai irin su. So saboda haka shi ma wannan taɓashin da aka yi a cikin fim ɗin ya nuna kenan cewa an yi masa hukunci daidai da abin da yake, tunda inda da ƙarar kwana za a iya cewa sun kashe shi, duk da ba a kai kuɗi ba, ko kuma ana shirin kai kuɗi, za a iya cewa sun kashe shi. To kun ga idan suka kashe shi kenan, kaga shi kenan Jibrin ya gama kenan. So saboda haka akwai hanyoyin da Allah yake kama mutane, ba wai dole sai an ce wai ai wane ga halin da ya shiga ba, na yanda kai ɗan kallo kake so ko ya wulaƙanta ko ya wani kaza. Duk a cikin su gaba ɗaya babu wanda bai wulaƙanta ba. Hajiya Sara an hukunta ta lokacin da mai girma Matawalle ya ce ta koma gida. Kun ga yadda ta kasance. Sannan Jibrin an hukunta shi iya hukunci lokacin da 'yan garkuwa da mutane suka ɗauke shi suka tafi da shi. Kafin a ce an kai kuɗi an karɓo shi da sauransu, babu irin wahalar da bai sha ba. To wannan kenan. Saboda haka irin hukuncin da suka karɓa kenan a cikin wannan fim na Izzar So. Sannan nan gaba kuma ba mu san wanne hukuncin za su karɓa ba a cikin Izzar So takun farko kafin mu ƙare shi insha Allah. To wannan babban magana ce, kun ga ma har na cire gilas ɗina. Hukunta Hajiya Nafisa da mutane suke cewa ai Umar Hashim bai rama abin da Hajiya Nafisa ta yi masa ba, kaza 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 waye da sauransu. Lokacin da aka zo a Hajiya Nafisa ta yi laifi, mai girma Matawalle ya zo har ma'aikata ya sauke ta da kan kujerar da take tunƙaho da ita, ya sauke ta akan kujerar da take jiji da kai saboda ta ringa wulaƙanta mutane da ita, ya sauke ta akan kujerar da take jin tafi kowa a duniya, ya aje ta. Ta yi kuka iya kuka, ya ce kuma ba zai mai da ita ba. Sannan na tabbata 'yan kallo su ma akwai wanda suka kuka akan wannan sauke tan da aka yi na cewa tun ta aikata wannan laifin ta bar ma'aikata ma ta koma gida ta huta. Har yanzu fa akan wannan bagiran take na zaman hutawa a gida. Kaga ita ma an hukunta ta. Yanzu ina kujerar? Babu. Ina takamar? Babu. Ina izzar? Babu. An aje ta a gefe saboda me? Saboda ita ma ta karɓi iya daidai hukuncinta da ya kamata ta karɓa. Amma ku biyo mu a sannu a cikin fim ɗin Izzar So takun farko wanda za mu fara insha Allahu, za ku ga cewa wani hukunci kuma next za ta ƙara karɓa a cikin wannan fim na Izzar So takun farko, tun daga episode 1 har zuwa abin da ya sawwaka. Masha Allahu, wannan kenan kaɗan daga cikin tambayoyin da aka yi mana a comment section na wancan satin. Insha Allahu mun ɗan baku kaɗan a bayani akan tambayoyin da kuka yi. Insha Allahu kuma a ƙasan wannan bidiyon shi ma idan kuna da wasu tambayoyin za ku iya saka mana su, domin wani satin insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa. Ku ci gaba da subscribing ɗin tashar mu ta Bakori TV mai adadin subscriber 1,150,000. Ita kaɗai ce ake kallon Izzar So a ciki. Sannan kuma yanzu za mu fara Izzar So takun farko, ita ma a ciki za a ci gaba da kallon sa insha Allahu. Duk tashar da kuka ga cewa bata kai 1,150,000 ba, in dai Bakori TV ce, to ta 'yan ƙarya ce, ta mayaudara ce, maha'inta ne, barayi ne. Kada ku sake ku yarda da su. Muna godiya da bibiyar mu da kuke yi da fatan alkhairi da kuke mana a cikin wannan tasha tamu ta Bakori TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Hashim naku a kodayaushe.
Sai an jima.